صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقيات الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To za mu ɗora daga aya ta 6, ta 7 kenan ce, ta 7 kenan, Suratul Hadid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Bayan da Allah ta'ala ya ce ainihin komi na tasbihi da sunansa, ya kuma bayyana sifofinsa da cewa shine ya halicci komi sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, kuma ikonsa ne, shi ke tasarrufi a kai, komi nasa ne, shi ke sarrafa shi yadda ya so. Kuma wannan baɗan daidai gwargwadon bayan da muka yi, wannan wani abu ne wanda yake hankalin mai hankali ba zai musanta ba. Wannan zahiri ne, sai ko baya da za a yi mutum ya musanta duk wannan abin da aka faɗi. Ko da ya musanta da fatan bakinsa, to ya yi ikirari da rashin hankali ne kawai, domin ba zai iya musantawa da hujja ba. To sai aka bayan ka tabbaci hakikan, ka tabbatar Allah ne mai iko kan komi, ko sai maka ce to saboda haka ku yi imani da Allah da manzansa, tunda kun san haka ne, kun san Allah ne mahaliccin ku, mahaliccin sama da ƙasa, kuma shi ke da iko akan waɗannan abubuwa, shi ke sarrafa su, ba yana ƙarƙashin tasarrufin ku ba. Saboda haka me ya rage? Sai ku yi imani. To kun bayan kun imani nan kuma ku yi infaki daga dukiyan Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku kuma yi infaki, ku bayar kenan daga dukiyoyin da Allah ya sa ku halifofi a cikinsa. Wato ya sa ku ne halifofi a dukiyoyin, ba mallakin ku ba ne, ya ba ku ikon tasarrufi ne a kai, amma ba naku ba ne. Bai ce ku yi infaki daga dukiyoyinku ba, daga dukiyoyin da ya sanya ku halifofi. Fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Waɗanda suka yi imani daga cikinku suka kuma bayar, to suna da babban lada. Kaga abin da aka gaya maka na batun halitta, tabbaci hakika ka yarda haka ne. Waye halicce ka? Allah. Waye halicci sama da ƙasa? Allah. Waye samar da komi da komi? Allah. Wa ke sarrafa komi da komi? Allah. To komi nawa ne? Na Allah ne. To yanzu me ya rage? Zaka Musa ka zaka musanta? To kwata kai musu dai kai butulci ne. Yanzu itirafi ake nema a wajen ka, imani kenan. To bayan ka yi imani din, sai kuma aka ce to dukiyan nan da aka sa ka halifa, to kuma ka sarrafa ta yadda aka ce maka ka sarrafa. Nan yana cewa idan mutum ya mallaki wani abu, idan mutum ya mallaka ma kai, ya mallaka ma wani wani abu, zai zama wannan abin ya yanzu ba shi a hannunsa, yanzu ya zama bare a wurinsa, ba mulkinsa ba ne. Wannan ku mallakar wannan da musanya ne ko kuma kyauta. Tamlik, amma ma sukan riƙa amfani da wannan kalmar da Hausa, suna ce mashi tamlika, wato an mallakar ma mutum ko ta hanyar gado sai a ce mashi an mashi tamlika, wato yanzu an ce yanzu ya koma mulkinsa. To abin da ya intikali daga mulkin wani zuwa mulkin wani, sawa'un da iwadi ko ba iwadi, wato kamar musaya siye, idan ka sai da abu ka karɓi muƙabil wani abu naka, ka miƙa gida ko gona ko wani abu dai ka miƙa aka baka wani abu, Yanzu wannan abin da ka miƙa naka ne? Yanzu ba naka ba ne, muƙabil. To kuma in kyauta ka bayar fa, kaza shi ma kazalik. Shi ne ke cewa daidai ne ko ya zama majanan ko ya zama da iwali, duk ɗaya ne. To amma shi wannan haƙƙin mutum kenan. Mutum idan yana da abu nasa ne, sai mallaka ma wani ta hanyar siyarwa ko musanya ko kyauta, to ya tashi daga mulkinsa zuwa mulkin wannan. Shi yanzu wannan abin ya zama bare wajen shi, da nasa ne amma yanzu ba nasa ba. To wannan haƙƙin mutum kenan. Amma mahalicci ma'azurci fa, in yi ma bawa wata baiwa, to wannan abin da ya masa baiwan yana nan mulkin Allah ne, a cikin tasarrufin Allah ta'ala, fiye ma da kasamtuwansa a mulkin wanda Allah ya ba. Muƙaddara kai kana da gona sai ka ba wani ko ka sayar ma wani, yanzu ta tashi a taka ko? To in Allah ya baka gona fa, Allah ya baka gona fa, yanzu gonan ta tashi ta Allah ta zama taka? Tana nan a ta Allah fiye ma da kasantuwanta taka. Domin shi bawa da duk abin da ya mallaka kayan ubangijinsa ne, saboda haka ba zai halatta gare shi ya tasarrufi a wata jiha cikin jihohi ba sai da izini na mai wanda ya mallaka. Shi ne ma'anan mustakhlafi. Yawa, in aka sa idan ka ba wani dama ya tasarrufi a gonarka, ka ce wakilinka ne, wannan wakilina ne, abin da ya faɗa a madadi na yi, shi ke da ikon tasarrufi. To in ya ɗibi gonan ya bayar aro da izinin ka yi, idan ya ba wani kyauta da izinin ka yi, in ya ba wani haya da izinin ka yi, saboda wakilin ka ne. To shi mutum wakili ne a dukiyar Allah ta'ala. Wannan bayi ne? Ok, na'am. Wato abin da Allah ta'ala ya sa ka mustakhlif a kai, shi mulkinsa ne. Wato kaga yanzu dukiyar da ke hannunka dukiyar waye? Tambaya. Ta Allah ce. Yawa. To kai me matsayinka? Kai sunanka mamallaki ko sunanka wakili? Wakili ne kai, kai tasarrufi a kai bisa ka'idan shari'a. Yawa. Dangane da wannan ibarori da yawan gaske, na sha karanto mana wani hadisi kursi wanda ya daidai da wannan, wanda Allah ta'ala ke cewa almalu mali wal ganiyu wakili wal fuqara'u iyali, faman mana iyali mali adkhaltuhu nari wala ubali. Dukiya dukiya ta ce, mawadaci wakilina ne, fakirai iyalina ne, wanda ya hana iyalina dukiya ta zan shigar da shi wuta ta ba tare da nadamu ba. To kaga ashe kai dukiyar da ke hannunka kai wakili ne, saboda haka naka ka sarrafa, kana da haƙƙin tasarrufi ne da izinin mai mamallaki, kai wakilinsa ne, a madadinsa kake tasarrufi. To ya kuma ba da ƙa'idodin shari'a ne da za ka yi tasarrufi ɗin. Ba laifi idan muka ɗan karanto wani abu dangane da infaki wanda ya zo a sharhin wannan. Nan yana cewa من الأموال التي جعلكم الله خلفاء في التصرف فيها فهي في الحقيقة له لا لكم. Wato ku ciyar daga dukiyar da Allah ya sa ku halifofi.
A cikinsa. Wato waɗannan dukiyoyin da Allah ya sa ku halifofi ku yi tasarrufi akai, haƙiƙar haƙiƙa dukiyoyin Allah ne, ba na ku. Aw allati istakhlafakum min qibalikum fi tamalluki hiya wa tasarrufi fiha, ko kuma wannan da aka sa ku ko da ta wajen wani naku ne ku da ikon tasarrufi akai. Wannan a cikin wannan magana akwai kwadaitarwa, ba fihi tahwinin lil infaqi ala nafs. Akwai, ba kwadaitarwa zan ce ba, akwai kamar an rage maka kaimin, ko kuma a ce an sauƙaƙa maka, ko kuma a ce an ce ka rage yin infaki ga kanka. Saboda a cikin wannan dukiyan da Allah ya aje ka halifa, tambaya, kai ma kana tasarrufin dukiyan ga kanka? Kana ci daga ciki? Dukiyan da Allah ya sa ka tasarrufi a ciki, kana ci daga ciki? Eh. To amma ya ce kai wakili ne, kai sarrafa ya zuwa ga sauran bayinsa. Saboda haka kaga ashe kai ka kai a kanka ya kamata ka ɗiba da yawa ne ya fi saura, ko ka ɗibi daidai gwargwado kai ma, wataƙila ma ka karanta ma kanka, kila ma ka ithari, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kila ma ka ithar al-ghayr ala nafsik, saboda dukiyar kai kana ganin dukiyar Allah ce. Wannan hakikatan abin da ya kamata bawa mumini ya kalli dukiya ke, kada ya kalle ta a matsayin kayansa, ya kalle ta a matsayin kayan Allah, ya ɗauki kansa a matsayin mai tasarrufi da izinin Allah. Saboda haka ma inda zai ba kansa sai ya ɗibi kaɗan daidai gwargwado, saboda yana ganin ba kayansa ba ne, na mai shi ne. Ya ba shi ikon, kamar misali wanda ya saka ne kai masa ciniki a dukiyarsa, ka samu daga cikin dukiyar kai ka ci a ciki a yadda kake tasarrufin, kamar za ka je masa da fitonci ka je ka dawo, ka samu ka ci daga ciki, to amma za ka ci daidai gwargwado ne, yawa, ba za ka yi tabzir a ciki ba. Al misali, in ka sauka masauki ya zama akwai wuraren sauka da masu matsanancin tsada da masu sauƙin kuɗi, za ka sauka masauki mai sauƙin kuɗi ne don kana ganin kai kana tasarrufi ne a dukiyan wani. Da lazim ka samu wurin da ka sauka, amma dai ba wai ka je kai faca ka sauka a dan ƙareren hotel mai tsadan tsiya ka ci banza da wofi ba, don kana tasarrufi a dukiyan ka kai masa barna ne. To haka za ka ga lokacin da kake ciyarwa ga kanka, shi ma haka ya kamata ka gani a dukiyar da kake ganin, in kana ganin taka ce da ɗan matsala tare da kai, amma kana ganin ta Allah ce ba, zai fi maka sauƙin kai tasarrufi kamar yadda yake so. To da yake ba mu gama karanta batun infaki din ba, bari mu karanta abin da ya biyo bayan wannan. Sai ce wa malakum la tu'minu billahi war rasul yad'ukum litu'minu bihi wa tu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. To mai zai sa kuwa ba za ku yi imani ba da Allah da manzonsa? Ba me yasa ba za ku imani da Allah ba, alhali manzo na kiran ku domin ku yi imani da Ubangijinku, kuma ya karɓi alƙawarin ku tun asali in ku mu'mine ne? Yawa, me yasa ba za ku imani ba? Wannan tambaya ce da aka fuskantar da ita ga duk wanda ya kafirce da Allah da manzansa da ranar lahira. Manzo sallallahu alaihi wa ya kira ku ya zuwa ga imani da gaskiya, ko kuma ya kafa muku hujjoji, kuma Allah ta'ala ya ba ku hankula wanda in kun yi amfani da wannan hankalin naku zai kai ku ga imani. Shi ne abin nufi da alkawarinku. Yawa, Alƙawarin da aka ɗauka muku. Wannan haka ya fassara shi, ba laifi da wannan fassara, domin idan muka ce an ɗauko alƙawari tun asali na imani, ta yi mutum ya ce shi bai san da wannan alƙawarin ba, ko ya ce bai tuna ba. Domin a wurare da dama an tunatar da mu akan cewa an ɗauki alƙawarinmu. A cikin Araf, Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin mutane tun kafin ma a kawo su duniya akan za su yi imani. To wannan alkawari mafi yawan mutane sun manta, sun manta da alkawarin, saboda haka yanzu ana iya kafa musu hujja da shi. Amma nan sai ce to hankali, Allah ta'ala ya baka hankali. Hankali yana mizani ne, kamar da sanu za mu karanta a cikin wannan sura, ya ce ya saukar da littafi da kuma mizani, ma'auni. Ma'aunin shine hankali. Shi hankali mizani ne, ma'auni ne wanda yake da shi ne kake auna abu. Akwai tambaya tsakanin ma'abota sanin falsafa, suna cewa shi abu mai kyau da mummuna al'ada take cewa wannan abu na da kyau, wannan bai da kyau, ko kuwa dama shi abu mai kyau sunansa mai kyau ne, maras kyau sunansa maras kyau. Domin akan sami saɓani tsakanin mutane akan abu mai kyau da maras kyau. Wasu sai su ga wani abu yana da kyau, wasu sai su gan shi bai da kyau. Wato a wannan al'adan kyakkyawan abu ne, a wannan al'adan mummunan abu ne. To tambaya za ta taso, to shi abu mai kyau dama shi abu mai kyau ne, ko mutane ne suke mai shi mai kyau da maras kyau? Bin kyara wannan tambayan waje guda, sai mu ce cikin abubuwan da mutane suke ganin masu kyau da marasa kyau, ko da sun sami saɓani a waɗansu, akwai inda suka yi ittifaki, akwai inda suka yi ittifaki duk cikansu. Alal misali, akwai waɗansu ko al'ada ko ƙabila ko addini ko camfi ko wani abu da ya ɗauka cewa sata na da kyau, wa abin wani abu da ba naka ba ka ɗauke ka maishe shi naka, kuma abin kirki kai a cikin al'ada a ce ai babban dattijo ne sace kayan mutane yake. Akwai al'ada da take da wannan? Babu. Saboda yanzu bisa halittar da Allah ya mutum ya san sata mummuna abu ne. To kisan kai fa, akwai wani nake gani a ce ka ai mutumin kirki ne ya karkashe mutane. Na tambaya ne. Yawa, saboda haka akwai ko akan wannan, to me yasa mutane suka yi ittifaki akan wayansu munana abubuwa suka ce munana ne, kuma suka yi ittifaki akan kyawawan abubuwa suka ce kyawawa ne? Alal misali, ce wannan mutum mai kyauta ne, wannan mai fara'a ne, wannan mai gaskiya ne, wannan mai riƙon amana ne. A kowane al'ada mutumin kirki ne a ko'ina. To me yasa aka ittifaki akan hakan? Hukuncin hankali. Hankali da Allah ta'ala ya ba mutum, shi da hukuncin hankali ne ya san cewa wannan abu yana da kyau, wannan bai da kyau. To idan aka gargaɗe ka, aka ce maka wannan abu ga shi ka gan shi kashar kamar ruwa, aka ce maka wannan ba ruwa ba ne, chemical ne, kama a ce spirit ne, in ka sha zai katsa maka hanji. Da hukuncin hankali za ka sha? Za ka sha? Yawwa, to kaga ashe hankali ya zama alkawari. An ɗauka maka, an ɗauki alkawari daga wajenka akan cewa da hukuncin hankali in ka san abu zai cuce ka ba za ka yi, in kuma ka san abu zai amfani ka la mahalata za ka yi. Wannan shi fasarar da yake ba shi, me zai sa ba za ku imani da Allah da manzansa ba? Gashi manzo yana kiran ku, yana kafa muku hujjoji, kuma Allah ya karɓi alƙawarin ku, domin alƙawari ya ɗauka muku cewa ya ba ku hankali. In abu hankali ya nuna maka la mahalata, in baka yi wannan ba za ka cutu, za ka yi, Za ka yi shi. To in baka yi imani da Allah ba, alhali manzo Allah yana gaya maka cewa in fa baka yi imani nan ka bi ba, gobe kiyama akwai wuta. Hukuncin hankali me ya ce maka? Hankali ya nuna maka akwai lahira ko babu? Hankali ya nuna maka. To kuma ya nuna maka in ka saba gobe menene? An gaya maka hujja kuma an kafa maka shine. To wannan bayanin muna iya ma cewa ma bil hasil ma kafin ma Allah ta'ala ya kawo mu duniya ma ya ɗauki alƙawarin mu, wa mu musun wannan ma mu musun cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Mu ba musun cewa Allah ta'ala ya tara mu ya ɗauki alƙawarin mu. Idan mutum ya ce shi bai san wannan ba, sai mu ce masa to muna da tambaya, za mu tambaye ka, ka zauna a cikin uwarka kafin a haife ka, ko yadda kake ganda kai haka ka fito? Ka zauna a cikin uwa? Sai ce iya, ya zauna a cikin uwa. Ka san lokacin ne? Ka tuna ne? Ka tuna da lokacin da kake tsalle-tsalle a cikin uwarka kafin a haife ka? Ka tuna ne? Za ka ce ka manta. To ka manta, to ya kai yanzu ka yadda cewa ka fito a cikin, tun da baka sani ba. To idan ka manta da lokacin da kake cikin uwarka, wannan kafin ka shiga cikin ne aka yi wannan alkawarin, ya za ka tuna? Ko ba ka ba? To shi yasa aka tunatar da kai, yanzu an tunatar da kai ne. To me ya rage kuma? Kana musun wannan, kana musun abin da idan ba za ka tuna ba, amma dai ba za ka musanta ba. In dai har mutum zai musanta ya zauna cikin uwa, to shi kenan hankalin shi ya bashi, ya ce me dalilin da za ka je ba zauna cikin uwa? Ya ce ban san lokacin da na zauna ba, tunda ban san lokacin da zauna, saboda haka ban zauna ba. Yana da hankali? Ta ce baka da hankali, don hankali ya nuna maka cewa lallai daga cikin uwa ka fito. To haka zalik kafin ma ka shiga cikin uwan Allah ta'ala ya yi ka, kuma ya ɗauki alkawarinka. Yawa. Saboda haka mantuwa ba hujja ne ba. Mantuwa hujja ce idan tana iya zama hujja, amma an tunatar da kai fa ya tashi a hujja. In ka manta wani abu sai aka tuna maka, me ya rage? An ɗauke maka hujja ko ba ɗauke ba? An ɗauke maka uzuri, ka zance an ɗauke maka uzuri tunda an tunatar da kai. To mai yasa ba za ku imani da Allah da manzansa ba, alhali manzo yana kiran ku, kuma Allah ya ɗauki alƙawarin ku? In kuntum mu'minin, in ku masu imani ne. In kuntum mu'minin, ai in aradtumul imana bil haqqi wa sa'aytum lahu sa'ayahu. In har kuna son ku riƙi gaskiya, ku yi aiki domin sa, lazim hukuncin hankali zai nuna maka lazim ka imani ne. Nan ya fassara wa qad akhadha mithaqakum bil imani qabla dhalika, kaga wannan tun wancan kenan. Wa qur'a yad'ukum ilayhi bil hujaji wal ayat, wa qur'a kai alal bina'i lil majhul, wa qad ukhidha kenan, wa qad ukhidha mithaqukum kenan, an karɓi alƙawarin ku. In kuntum mu'minina li mujibi ma fa inna hadha mujibun la mazida la. In har za ku yi imani da abin da ya wajabta muku karɓan wani abu, to wannan shi ma kazalika haka ne. Huwa alladhi yunazzilu alaykum, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Shine wannan Allah ta'ala kenan wanda yake saukar da ayoyi ga bawansa, manzonsa kenan sallallahu alaihi wa ayoyin nan masu bayani don ya fitar da ku daga dufai ya zuwa haske. Allah ta'ala mai tausayi ne, mai jin kai gare ku. Wato hujjoji a zahirai wanda zai fidda mutane daga duhun jahilci ya zuwa hasken ilimi. Wannan saƙon manzo kenan sallallahu alaihi wa kuma wannan shine musulunci. Maganin jahilci da camface-camface da kuma har wala shi aiki ne da ilimi da hankali.
Wannan kaga shi addini kenan, akan shi ya ɗoro. Wani abu idan aka kawo wani abu muka ce ai ya saba ma hankali, sai mu yi wurgi da shi, don abin da ya zama ya saba ma hankali ba zai zama ya zama ilimi ba, don ilimi akan hankali ya ɗoro. Saboda haka ilimi da hankali tare suke. Idan abu ya saba ma hankali ba zai zama shari'a ba. Shari'a ba ta saba ma hankali, kamar da wasu wai slogan suke wai sa shari'a sabanin hankali, ce to irin hankalin ku na mahaukata ba. Amma shari'a ba ta saba ma hankali, tana tabar da hankali. In ta saba ma hankali, ainihin an ɓata hujja, an ɓata hujja. Kaga ba za a kafa Allah ta'ala ya kafa maka hujja ya zo ya saba hujja, don hujjar da hankali ya sa maka. Wannan shine musulunci. Musulunci ya ɗora akan ilimi da hankali ne. Shine gaskiya, shine adalci wanda ya kafu akan hujjoji. To ayoyi ba masu bayani domin su fitta ku daga dufai ya zuwa haske, dufan kafirci da jahilci ya zuwa hasken imani da ilmi. To Allah ku mai tausayi ne gare ku, mai jin kai. Saboda tausayinsa ne ya zama zai sanar da ku abin da la mahalata ya san cewa in ba a tunatar da ku an sanar da ku ba za ku cutu. Wato Allah ta'ala a wajen kallafa ma bayi yin wajibi ko barin haramu a babin tausayi, a babin tausayi. Wa kamar yadda ka san uwa za ta kiyaye jaririnta daga duk abin da zai cutar da shi tun da shi bai sani ba. Saboda haka tun da shi in ya ga abu yana haske zai je kama ne, la'alla wuta ne. Saboda haka za ta ƙoƙari ta katange shi da ta yadda ainihin ba zai je kama wutan ba, kuma zai iya ɗaukan kowane abu ya kai baki. Don shi ta in yana son ya san abu yakan sa bakinsa ne don ya ji meye. Saboda haka magunguna da guba da waɗansu abubuwan da ake amfani da su wanda za su cutar da shi za ta kakkawar ne, ta tabbatar bai je ya ɗauka ba. In ko har ya ɗauki wani magani zai kai baki, za ta ƙwace ne ko da zai kuka ne. To haka nan Allah ta'ala ya riga ya san wani abu wanda in kai zai amfane ka, wannan kuma ya san abin da in kai za ka cutu, ya san wani abin da in baka yi shi ba za ka cutu la mahalata a duniyanka ko a lahiranka ko a duka biyu. Ya san kuma wani abu da in ka yi shi za ka cutu ko a duniya ko a lahira ko a duka biyu. To sai ce maka to wannan yi shi, wannan bar shi. Abin da ya san in dole ba la mahalata dole sai ka yi, in har za ka dole ne sai ka yi shi in har za ka amfana duniya da lahira ko ma duka biyu, ko ɗayan biyu ko duka biyu, sai ce maka to wajibi. Abin da ya san zai cutar da kai la mahalata za ka cutu duniya da lahira ko na duniya ko lahira ko duka biyu, sai ce maka haramu. Amma shi ɗan da yana ganin kamar an kuntata masa ne aka kakkafa masa dokoki, alhali a babin rahama ne. In Allah ta'ala mai tausayi ne, wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim, ba zai ƙyale ku, ya san abin da ku ba ku sani ba, in kuma kuka yi za ku cutu, sai ƙyale ku ku sai ce muku akar ku ku bar wannan don amfanin ku ne. Wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasus samawati wal ard. To wannan mun dawo batun infaki ne. Din ne ce to bari infaki, bari in jira sai mun karanta wannan, na karanto mana. To kuma mai zai sa ba za ku bayar ba a tafarkin Allah? Bayarwa fi sabilillah. Mukan ce mashi ciyarwa, ba laifi ciyarwa, tun da yake mun fifita abin da muke ce mu ciyarwa shine kamar ciyar da abinci kenan. To amma komi da komi ma ana ce masa ciyarwa, hadda tufatarwa da wurin kwana da abin hawa da su mai duk da kamar da dan adam yakan ce yana me yake yi domin neman abincinsa, sai a ce yana yin kaza ne, amma abinci kawai ne, har da komi da komi da yake buƙata don ya rayu.
Shi ne, amma duk abin da yake buƙata don ya rayu duk sai a jimlata su a ce masa mai, a ce masa abincinsa. Amma ba lomomi ne kawai yake da buƙata ba, yana da buƙatar abubuwa da daman gaske. To duk abin da yake buƙata don ya rayu na yau da kullum su sunansu a dunkule abinci. Kaga wato ya hada da duk abin da abubuwa da dama da ba sai na lissafta ba, duk abin da kake buƙata na rayuwar yau da kullum su ana iya dunkula su a ce masa abinci. Saboda haka muka ce ciyarwa ba laifi. Abin da muke nufi da ciyarwa, bayarwa fi sabilillah. Yawa. To me zai sa ba za ku bayar ba fi sabilillah, alhali gadon sammai da ƙasa na Allah ne? Yawa, ma'anan gado za ku tafi ku bari. Yawa, dama an sa ku halifofi ne a dukiyar nan, kuma in kai halifa ne a dukiyar wata rana ba za ka tafi ka bar shi. Su kaga kana ɗora a doron ƙasa, kana da wani yanki da ka ɗiba sunansa gida, kana da wani yanki sunansa gona, kana da wani yanki sunansa kaza da kaza da kaza. Wata rana kuma ba naka ba ne, kana mutuwa ya zama na wani. Can garin nake faɗin cewa ƙasashen da muke zaune a kai, wasu sun zazzauna sun tafi ba ma san su ba, sun zauna a wurin sun wuce, ba a san inda suke ba, ba mu da ma wani sila da su. So su sun an tafi a bashi. Saboda haka fi ma labudda za ka tafi ka bari. Shine Allah ke da gadon sammai da ƙasa, don da ko da kai da ba haliftar a wurin kuma zai kawar da kai ya sa wasu halifofin, saboda haka kayansa ne. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Waɗanda suka ciyar kafin buɗi, ma'anan buɗi a nan buɗin Makka, wanda suka ciyar kafin nasara kuma suka yaƙi kafin nasara, ba za su yi daidai da wanda suka ciyar suka yi kuma yaƙi bayan an buɗe Makka. Lokacin da manzon ya fara kira, wannan sura madaniya ce. Lokacin da manzon ya fara kira a Makka, yana matukan buƙatar wanda za su taimaka masa isar da wannan saƙo, har saƙon ya yi ƙarfi. Sai aka yi ci a kansa, ƙalilan suka imani da shi, aka dunga gallaza musu. To kuma ƙalilan sun taimaka masa. Al misali, faɗin manzo Allah shahararren hadisi cewa addinin nan bai tsaya ba sai da dukiyan Hadija da takobin Ali. Dukiyar Hadija da takobin Ali. Domin dukiyar Hadija ita sai ita mai dukiya ce, sai ta mallaka ma annabi duk abin da take da shi, duk ta bashi tun kafin su yi aure. Ta mallaka mashi duk abin da ta ce, da abin da na mallaka tun daga allura zuwa sama don naka ne. Saboda haka sai ya zama ainihin yana hidiman isar da saƙo ne, amma duk abin ɗawainiyoyin rayuwarsa da yau da kullum wannan bai dame shi ba, saboda dukiya Hadija ya wadata. Kuma ita ta yi ta infaki wajen taimaka ma addinin nan, wanda daga baya an murguɗa tarihi, ba ma a faɗin sunan Khadija din, abin da ta yi na kirki ma an ɗauka an ba wasu. Ita ta ba da dukiya aka yanta Bilal, amma an ɗauka an ba wani, an ce wani ne da dukiyarsa ne, amma da dukiyar Khadija ne. To sannan kuma bayan manzo Allah ya hijira kazalik a Madina wasu sun bayar, wasu lokacin aka biyo shi da yaƙi, lokacin da takobin Ali ya aiki ke. To bayan nan har addini ya ƙarfi, wasu sun yi ba da infaki, sun yi yaƙi. Sannan bayan da ya addini ya ƙarfi aka ci Makka, wasu suka ce sai dai a kan gawansu, ba dai addinin ya kafu ba. Har addinin ya zo ya kafu daram bisa sun ƙi, sannan suka zo suka imani. Sannan wasunsu kuma daga nan sai suka yi yaƙi suka kuma ciyar. Bayan addini ya fi ƙarfinsu, ya murƙushe su, Sun shiga addinin a dole, sai kuma suka je suka yi jihadi kuma suka ba da dukiya, suna da lada? Eh, suna da lada. Amma a bayan da ayan da take cewa to sun yi daidai da wanda tun farko kafin a yi nasara ya imani ya ciyar? Ina, ai wannan daidaito a wannan ai aka daidaita su ya zama zalunci. Wanda fa suka yi imani tun ana da rauni, suka ba da dukiyoyinsu ana da rauni, suka yi yaƙi ana da rauni, sai da aka ci ƙarfin wasu kuma su ba suka zo suka yi imani suka bayar, sai su zama duk ɗaya. Kullum ajma'ina radiyallahu anhu ajma'ina. Duk daidai wa daida. To in ana ka hankalin yayi daidai, in a irin naka hankalin, hankalin marasa hankali, to da nasi ma bai daidai ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Wanda suka yi infaki kafin buɗin Makka, kafin a yi nasara, kuma suka yi yaƙi, su ba za su yi daidai da ma'ana wanda su daga baya suka zo suka yi imani, suka yi yaƙi, suka ciyar ba bayan an ci Makka. Ula'ika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Waɗannan su suka fi daraja fiye da waɗanda suka yi imani bayan nan, ma'ana bayan fato Makka, kuma suka yi yaƙi. Bayan da aka zo aka ci Makka, kuma su suka yi imani, kuma su ma suka yi yaƙi, kuma su ma suka ciyar da dukiyansu fi sabilillah. Masha Allah. Amma ba su yi daidai da na farkon ba. Amma wa kullan wa'adallahu husna, duk cikansu da wanda suka yi imani, suka yi infaki, suka yi yaƙi kafin buɗe Makka, da wanda suka yi imani, suka yi infaki, suka yi yaƙi bayan buɗe Makka, duk cikansu kowane Allah ta'ala ya yi masa alƙawarin kyakkyawa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya sa abin da duk ke aikata. Amma su suka fi na farko, yawa, na farko sun fi daraja. Wannan dangane da wanda suka yi imani ke din, suka yi infaki din a wancan lokacin, wanda darajojinsu ba za su zama ɗaya ba. Wanda suka yi wanda imani daga baya, bayan da ya yi faɗa da addini, amma addini ya ci ƙarfinsa, amma kuma yi imani ya har ya yaƙi ya ciyar, to masha Allah, ya yi sa'a. Ai an rabke wasu ko wasu ba su ga wannan ba, wasu kuma su shi imanin annabi, imani da annabi da ciyarwa bayan shi kuma wannan Allah ya bar kansa sani. Wanda suka imanin farko su sun yi imani ne a lokacin ɗau'a, don ƙashin kansu suka imani, ba su kwaɗayin wani abu. Ko da yake akwai wanda suka yi ɗama'an ɗin, Allah ya sani. Sannan kuma na amma dai ba haufan, ba su yi haufan ba. Yawa. Ba a yi, sun yi ɗau'an ba haufan ba. To amma bayan da addini ya ƙarfi, akwai wanda suka yi imani haufan, tun da yanzu ya yi ƙarfi, da kuma tsama'an saboda kwaɗayin za a sami abu. Yawa. To kaga su ko wancan ɗau'an suka yi na farko. Dangane da wannan sai mu ce wannan ana kama ana ba mu labari ne, amma kuma darasi ne, ba labari ne fa hasba. An ce fatuhu, a ce fatuhu Makka, masha Allah, kafin nasara ke. Wannan kuma wannan aya tana nan ana karanta ta abadan sarmadan, ba kawai labari ta ba mu ba, har wallahi ta koyar da mu darasi cewa idan ana kira wai zuwa tabbatan addini, to a yi da kai, ba sai ya yi ƙarfi 'yan zura ido, sai ya yi ƙarfi ka ce dama ka san abin daidai ne, yanzu da ko za a yi. To idan ka ba da gudunmuwanka tun farko lokacin da ake matuƙar matuƙar bukatan gudunmuwa, to ka fi da samun daraja. Idan ko ka jira sai an yi nasara sannan aka yi da kai, kai ɓace da baki, ka ce ai dama mun sa akan gaskiya kuke, mutanen Allah, muna tare da ku, masha Allah, ka yi sa'a. Don kai rashin sa'a kuma ka mutu kafin a yi nasaran ba, ya ka gani?
Yanzu kaga ana ta da'awan infaki mala, amma kaɗan ke bayarwa saboda suna ganin cewa sai da in ya tabbata, sai in ya tabbata to za su bayar, saboda yanzu sun tabbatar ba wani matsala, amma yanzu da ɗan matsala. To man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Wa zai ba Allah bashi rance? Wa zai ba Allah rance? Kyakkyawan rance, kuma Allah ya nunka masa, kuma yana da babban lada. Okay. Wannan infaki ne da wannan siga din. Na a hudubar da muka karanta na Nahjul Balaga na baya ya kawo batun qardal hasan, kai dan dogon bayani daidai gwargwado dangane da ma'anan qard. Abinda muka sani ake ce ma qard, rance a lokace, shine wani yana da wata buƙata, kamar ce kai ne mai wani, kana da wata buƙata, baka da abin da zaka biya da shi, sai ka ce ma wani ranta mini, sai ya baka rance, sai ka biya buƙatar taka zuwa wa'adin da kuka yi, sai ka biya shi. Sannan ku ya yi maka ta goma shi, don haka ko ka biya shi sai ka ce na gode, saboda yanzu kuma zaka gode masa tunda ya baka a lokacin da kake da buƙata, ka biya bukatanka, yanzu kuma ka biya sai ka ce na gode. To wannan shine rance, ya ranta maka. To sai Allah ta'ala ya cewa zai bashi rance. Abinda Allah yake nufi da bashi rance a nan shine ainihin ya Allah ta'ala ya koma a matsayin tamkar ya ci bashinka, tunda in ka bayar shi ya yi maka alkawarin zai baka lada. To alkawarin nan ya zama kamar ana bin shi bashin cika alkawari. Saboda haka idan ya ce in ka bayar zai baka, ba shi Allah ka ba ba, wa ka ba? Bawan Allah ka ba. Ka ɗauka ka bayar fi sabilillah, sannan sai Allah ta'ala ya maka alkawarin lada. To alkawarin nan ya zama mene? Ya zama tamkar bashi, don zai cika maka alkawarin. To gobe kiyama in ya cika maka alkawarin, to tamkar ya biya ka bashin da ka bashi ke, domin shi ya alkawarin lada. Wannan shine ma'ana, kaman an ari kalma din ne aka sata da ibara mai hikima, aka ce wa zai ba Allah rance. Aka ce wasu marasa arzikin lahira da suka ji wannan sai suka yi dariya, suka ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Suka ce ubangijin ma ashe Allah din ma yana fama da talauci, su suna da wadata, gashi gashi ya ce su har ma yana roƙon su bashi bashi. To wannan su ba su fahimci hikimar da aka ko kuma hikimar ba ta amfane su ba. Allah ta'ala ya faɗi kalma ne cikin hikima, mai kun ya ce ka bayar in baka, sai ce ba na bashi. Amma me za ka yi? Me za ka yi? Ya ake ba Allah bashi? Tambaya. Za ka ce Allah gashi ne kana da buƙata yanzu na baka? Za ka ba mabukaci ne, wani mabukaci, wani bawa mabukaci ka bashi, to shi kuma Allah biya ka lada. Shine ma'ana. Ya fi hikima a ce bayar in baka ma, wannan cewa ka bani bashin ya fi hikima, saboda ma'ana kaga wannan jazamin ka san Allah ta'ala ba zai maka taurin bashi, ballantana ya ki bayarwa. Ma'ana lalle zai cika maka alƙawari. Shi ne. To wa zai bayar? Ka san mu yau mun san cewa kuma idan ka ba da rance, kamar ka ce wa na ranta man kaza zuwa ranar Juma'a masala, ko zuwa ƙarshen wata, sai ya baka wannan miƙidari. To in lokaci wa'adi ya zo, me za ka bayar maida masa? Wannan kima ɗin yadda ya baka, babu ƙari. Sannan ka ce na gode. To amma shi Allah ta'ala sai ce in ka bayar saboda shi, to shi kuma fayudha'ifahu lahu, sai ya nunnunka masa. Ba a ce nunki ba, ba an ce nunkawa ba, sai ya nunnunka masa. Wato in zai biya ka ba daidai gwargwadon abin da ka bayar zai baka ba, shi kuma sai ya nunnunka maka. Kuma yana da bayan nunnunkawa kuma walahu ajrun karim, Yana kuma da babban lada. Kaga bayan an nunnunka, sai a ce kuma ga wani kyautar musamman saboda abin da kai. To dangane da wannan ne zan karanto mana wa'yansu ruwayoyi akan qardul hasan. Dangane da qardul hasan a cikin Usulul Kafi, daga Ishaq bin Ammar daga Abi Ibrahim alayhi salam ya ce na tambaye shi dangane da faɗin Allah ta'ala, man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Qala nazala fi silatil imam. Shigen irin wannan daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce inna Allah lam yas'al khalqahu ma fi aydihim qardan min hajatin bihi ila dhalik. Allah bai tambayi bayi halittansa daga abin da ke hannunsu bashi domin yana da buƙata ba. Wa ma kana lillahi min haqqin fa inna ma huwa li walihi. Abin da ya zama na haƙƙin Allah to na waliyinsa ne. A cikin Hisal shi kuma shi ma daga Abdullahi bin Sanan da ya ce na ji Aba Abdullahi alaihi salam yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce inni a'taitu dunya baina ibadi fa yudha'ifuhu fa yudha'ifuhu faman iqtaradi faman iqradani qardan أعطيته بكل واحدة منهن 10 إلى 700 ضعفا وما شئت من ذلك. الحديث. Wannan hadisi kursi, wato ni in ji Allah ta'ala na ba da duniya gaba ga bayina kuma ina nunnunka masu, wanda duk ya bani bashi ya bani rance, to ni kuma zan maida mashi da kowane ɗaya da kamar ta 10 har ya zuwa 700, ninki 700, har ya zuwa ma a biyar da naso. Wato da a nunka 10, a nunka 700, a nunka kuma illa masha Allah. Shigen irin wannan daga Abi Hamza daga Abi Ja'far alayhi salam, inna Allah tabaraka wa ta'ala ya qulu inna ibna adama tatawwaltu alayka bi thalath. Yana cewa ibn Adam ne maka abubuwa uku. Satartu alayka ma law ya'lamu bihi, ma law ya'lamu bihi ahluka ma waruk, wa wasatu alayka fastaqrartu minka falam tuqaddir khaira. Wannan yanko hadisin aka yi. Daga cikin abin da ne maka na suturta maka na abin da in iyalanka suka sani ba za su ɓoye maka ba. Wato kai ɗan adam na ɓoye maka abin da inda iyalanka sun sani su ba su ɓoye maka. Wato asirinka wanda yake in wani naka ya sani zai balli za a ji, amma Allah ta'ala ya sani bai tona ba. To kuma sai ke cewa kuma daga ciki kuma har wala yau na yi maka yalwa, na yalwata maka dukiya, sannan kuma na nemi ka bani bashi, amma sai kun baka shi baka bayar ba. Gashi dukiyar da zaka ba da bashin kayan waye? Kayan Allah. Yawa. Shigen irin wannan daga Ali bin Ibrahim a tafsirinsa ya ce shine tafsirin da ya shahara tafsirin Qummi, daga Imam Sadiq alaihi salam an ya ce an rubuta a kofan aljanna alqardu bi 18 was-sadaqatu bi 10. Bashi ana nunka 18 ne, sadaka kuma 10. Wa dhalika anna al-qard la yakuna illa li muhtaj. Shi qard baya zama sai ga mabukaci. Was sadaqatu rubbama waqa'at fi yadi ghayr al-muhtaj. Sadaka ko tana iya fada a hannun wanda baya da buƙata.
Wato bambanci tsakanin qard da sadaka kenan. Duka bayarwa ne, duka infaki ne, amma akwai infaki da su unwanin sadaka, akwai infaki da unwanin qard. To qard ya fi, saboda ana ba mabukaci. Sadaka ko ana waza tana iya faɗa hannun mabukaci da ba mabukaci. A cikin Nahjul Balaga, wa anfiqu amwalakum wa khudhu min ajsadikum tajudu bima bitajudu biha ala anfusikum wa la tabkhalu biha anha. Faqad qala Allah subhanahu man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Istaqarrakum wa lahu khaza'in as-samawati wal ardi wa huwa al-ghaniyyul hamid wa innama arada an yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan a cikin wata huɗu ba tana nan tafi insha Allah, ba mu karanta ta ba, huɗu ba ta 183 yake cewa ku ciyar daga dukiyoyinku, ku kuma ɗauka daga jikunanku, wato ku yi wani aiki daga jikinku kenan, kamar ayyukan motsa wanda jiki zai ji banda dukiya. Akwai aikin da za ka yi da dukiya, akwai wanda za ka yi da jikinka, kamar ibadodi na salloli da sauran da za ka yi da jikinka. To za ku kyautata ma kawo kanku, kar ku yi rowa da dukiya gabarin kawo kanku, domin Allah ta'ala ya ce man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifu lahu lahu wa lahu ajrun karim. Ya nemi bashin ku alhali taskokin sammai da ƙasa don nasa ne, shine kuma mawadaci abin godiya. Abin da ya yi nufi da wannan cewa ku ba da bashi, yana son ya gwada ku ne kawai, ya ga waye zai kyautata aiki. A cikin kuma wata magana ba a wannan huduban ba, ya ce li'adamil hajati ilai, ba don yana da bukatansa, wato ba yana ba, ko da ya ce ku ba da bashi ba don shi yana da buƙata ba ne, wato ku bayar ne ya yi maku alkawarin lada, shi ne ma'anansa. A cikin Majma'ul Bayan yana cewa alƙardul hasani ya jima asharata awsaf. Kyakkyawan ƙardul hasan, ana ce wannan ƙardul hasan. Akwai wasu bankuna a ƙasashen musulmi suna buɗe account da suke ce masa ƙardul hasan, sunan account ɗin kenan ƙardul hasan. Ko da ke da yaran su sukan ce ƙarzar hasane, ƙarz suke cewa, za suke ce ma ba ƙardul hasan ne dai account ne, ya ce zaka buɗe ƙardul hasan, sai ka buɗe a banki, sunan shi ƙardul hasan. To ƙardul hasan yana da sifofi 10. Daga ciki an ya kuna min halal, ya zama daga halal. Ko da za ka bayar saboda Allah ɗin nan daga menene? Kana iya sata ka bayar, kana iya murɗiya ka bayar, kana iya cin hanci ka bayar, kana iya ƙwace ka bayar. Daga ainihin dukiyan halas, yawa wanda ka mallaka ta halas, da Allah aiki kai aka biya ka lada, ko kuma ainihin an baka ne, ko wani abu ka mallake shi dai ta hanya na halas. To shine daga cikin sharaɗin sa da cewa dukiyan halas yawa. To sannan kuma ya ce la'annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi qala inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah ta'ala tsatsarka ne, baya karɓa sai tsatsarka. Wa an yi tasaddaqa wa huwa yuhibbul mal. To sharadi na biyu kenan. Sharadi na ɗaya halas, tunda Allah ta'ala, manzo Allah ya ce Allah ta'ala tayyibun ne la yaqbalu illa tayyiba. To kuma sharadi na biyu, ya ba da dukiyan nan alhali yana so, wayar jul hayat, kuma yana son rayuwa, wato yana da ransa lafiyansa lau, ba ya ga zai mutu, kuma yana son dukiya. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. Hubbihi wani fasara shine hubbud da'am din, yana nan tafi za mu karanta. Wato yana son abinci din, Kun san yanzu akwai wasu mutane ana ce musu almajirai, sukan yi duk yawo suna bara, suna cewa ko kun ci kun rage, ko ɗan dago-dago ko ɗan ƙanzo. Sai a ce almajiri ya ce na, sai a bashi. To ni dai a nawa ganin, ban ce muku na karanta ba ne, ni ina ganin shi almajirin ne yake da lada, ba kai da ka bashi tuwon ba. Saboda sai da ka ci don ya taimake ka maka, kai baka da zaka da tuwon baka so, shi ne ya taimake ka ya raba ka da karangiya. Saboda haka wa ya cancanci lada? Ni da ganin almajirin ne. To saboda su abinda suke bashi ba su da buƙata. To wai dai muna tsana ala hubbihi, suna ciyar da duki akan suna abinci, alhali suna son abinci, suna da buƙata abincin suka ɗauka suka bayar. To shine abin kirki. Ba ka ci ka ƙoshi ba ka da buƙata ka ce ɗauki raguwa. Wannan shi wanda ya ɗauka maka raguwan shine yake da lada. Ni ba a gani na nake ce maka, ko kana da lada ɗan ƙanƙani ne saboda baka da bukatan wannan abin. To shine sharaɗi na biyu, shine dukiyar da ka bayar kai ma kana so, kuna kama kana fatan kuma ka rayu. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi lamma ila an afdal sadaqa qala an tu'tiyahu wa anta sahihun shahihun ta'amalu al-aisha wa takhsha al-faqr. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wani sadaka yafi, ya ce ka ba da shi kana da lafiyan jiki kuma kana kwaɗayin dukiyan kuma kana fatan ka rayu kuma kana jin tsoron talauci, sai ka ɗauka fa gaba. Wala tumhil hatta idza balagatin nafs taraqi, kar ka jinkirta har sai rai ya kai makogoro zai yana neman fita. Qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Wa dhalika fil wa zakar dai. Wato shikenan, wannan sauran mun kawo yansu daga ciki. Ya ce a cikin Majma'ul Bayan, mutum ne ya iya duba tafsirin Ɗabrasi, mun kawo wasu daga cikin sharuɗan sadaka ɗin ne. Ko ba kuma ba muna tafsiri ne, ba muna bayanin infaki ba ne, amma saboda yana da an faɗin infaki shi ya maka ɗan ka kawo kaɗan daga ciki. To daga shi sharuɗan akwai ya zama na halal, na biyu ya zama ka yi ba da dukiyan kana da kana son dukiya, yawa kana son dukiyan kuma kana fatan ka rayu, kar ka bari sai ka jira za ka mutu sannan ka bayar. Gane ainihin baka bayar ba sai da kaga za ka mutu ka bayar, to dama baka da buƙata ke. Da kana nan da rai ba za dama an ce an fasa mutuwa zai ka ce a dawo maka da abinka, duk da dama ba ka bayar don ka bayar don kaga baka da bukatan shi ne yanzu. Wannan kenan. Har wala yau a cikin Burhan wannan Muhammad bin Abbas a Tawil Ayat ya ce ainihin daga Mu'awiyah bin Ammar, Mu'awiyah bin Ammar ya ce na tambayi Abu Abdullah alaihi salam dangane da faɗin Allah ta'ala man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasan, qala dhalika fi silatir rahim war rahim rahimar ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi khassa. Wannan asa da zumunci, zumuncin kuma zumuncin iyalan Annabi sallallahu alaihi wa. Sannan kuma shigen irin wannan har wala yau daga wannan daga Muhammad bin Yaqub Kulaini a cikin Kafi daga Abi Abdullah ruwayan Mayyah daga babansa ya ce na Abi Abdullah alaihi salam ya ce mani ya Mayyah, dirhamun yusalu bihil Imamu azamu waznan min Uhud. Yawa. Dirhamin da aka sadar da Imam da shi, wato aka bayar a tabarin saboda Imam kenan, shine bayarwa, ainihin ya fi Uhudu, dutsen Uhud nauyi.
Har wala kuma a wata ruwaya kuma dirhamun yusar bihi al-imam afdalu min alfai dirhamin fi ma siwahu min wujuhil bir. Dirhamin da aka sadar da shi da imam ya fi dirhamomi 2000 a in an ciyar a wani abu ne daban. Wato kaga ciyarwan ya nuna akwai sila da imam, akwai sila ba fakiri kawai, akwai sila da imam. To wannan kenan daga dangane da infaki kenan insha Allah. To nan an kawo zarafin yauma a gaba. Bayan da aka ce man zarra zai qurda Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, sai aka ce yauma yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha dhalika huwa al fawzul azim. Kai ka ce wato wannan da yana gantaka daga baya, maganan baya cewa yaushe ne za a biya wannan bashin, sai aka ce ranar da za ka ga muminai maza da muminai mata haskensu na tafiya gaba gare su da kuma damansu, wato haske ya lulluɓe su, ma'ana za a ce albishirinku yau da gidajen aljanna wanda ƙoramu ke kwarara ƙarƙashin ta, kuma nan za ku dawwama, kuma wannan shine babban lada. Yawa kai wato yaushe ne za a biya wannan ladan, yaushe za a biya ƙardul hasan ɗin nan? Yawa kamar sai aka ce to ga ranar da rannan za ka ga muminai maza da mata haskensu na ya lulluɓe su, shine ma'anan baina aidihim a gabansu, wa bi aimanihim da kuma a damansu, kinaya ga lullubewan haske. Nan ya fassara cewa yas'anuruhum ma yahtaduna bihi ila aljanna, hasken su yana gaba wato ya kai su aljanna. Baina aidihim wa bi aymanihim min haythu yutuna sahaifa a'malihim, sai aka ce ta bayan su ta nan za a ba su takardun ayyukansu, za a ce da su albishirinku yau, za a ce za a gaya musu a gidajen aljanna da ƙoramu ke kwarara ƙarƙashinsa. Ce yau ma ya ƙulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naktabis min nurikum. Ranar nan kuma ranar da a yi wannan sakamakon wanda mumini za su hasken su na gaba gare su da daman su ya lulluɓe su. To nan kuma munafikai maza da mata kuma za su ce muminai ku jira mu, unzuruna ma'anansa intaziruna, ku jira mu, ko kuma unzuru ilaina, ku dube mu. Wa qura unzuruna ai ma a ma'ana amhiluna, yawa ba na ku dube mu ba ne, ku jira mu ne, ku saurara mana. Wato ana tafiya ne, naktabis min nurikum, mu ɗiba daga hasken ku. Ƙilar ju'u wara'akum, sai a ce da su munafikai ku koma bayan ku. Ina ne bayan ku? Duniya. Faltamisu nura, ku biɗi haske a can. Ina aka ɗebo hasken da aka zo nan aka gan shi a lahira? A duniya ne. So ku je can. Ana koma duniya? Ina an makara. Ta ina ake ɗiban wannan haske? Bi tasirin ma'arifin ilahiya wal akhlaq al fadila wal a'mal al saliha, fa inna nura yatawalladu minha. Domin samun abubuwa ma'arufai, abubuwa aikin kirki Wanda Allah ya umarni da shi, da kuma kyawawan ɗabi'u da kyawawan ayyuka, su ne suka haifar da haske ɗin. To ku ba ku yi wannan ba. Fadrib bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Sunan suna da sai a buga ƙofa kai, sai a buga ƙofa, katanga kai za mu ce, sai a buga katanga tsakaninsu. Fadruba bainakum bisu, sai a buga katanga, a shigar da katanga kenan tsakaninsu. Lahu babun, yana da ƙofa, bun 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 yana da ƙofa. Fihi rahama, cikin sa rahama ne ta ɓangaren da mu'mini suke. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayansa kuma, ta wannan jihan bayansa kuma azaba ne. Domin wannan ɓangaren ta inda mumini suke aljanna ne, in an wo baya kuma wani gidan ya rage? Wuta ke yawa. Wannan Allah ta'ala zai ma munafukai sakamako ne da irin ayyukansu. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudaran Allah, to Allah zai masu sakamakon yaudara. Ranar alkiyama sai a ce ina muminai, sai a taso, sai kaga duk haske. Ashe hasken na masu haske ne. Munafiki sai ga kawai sai ya fasha baki, ya yi zagon ƙasa a duniya, amma yanzu gashi a shiga aljanna tare da shi. Sai a tafi duk ana cikin haske, yana ganin ko ina zai shiga aljanna. Sai a ce to, sai a ce ku wuce aljanna. Hama masha Allah, munafiki ya ta dare. Kaga ya yaudara anan, Allah bai sani ba makin ya yaudara Allah kenan. To shi Allah yana mashi sakamakon yaudarar ne, sakamakon yaudarar Allah zai mashi. Sai a ce a shiga aljanna, sai a kama hanya za a shiga aljanna. Kawai ana zuwa daidai wani wuri kawai sai garam a buga wani, a sa wani katanga ya shige tsakani. Ha, sai su wa'annan sai su ga ba su da haske. Ashe hasken da suke ciki na zuwa ne na masu haske ne, hasken mumini ne. Sai su ce zaruna na da bis min nurikum, ku sa ramuwa mu ɗiba daga hasken ku man. Sai su a ce musu ku koma baya ku ɗiba haske. Wa'annan da kuka gansu da hasken, hasken aikin kirkin su. Yasa aikin kirki a ina aka yi? A duniya. Yanzu kuma an baro ta, to ku koma can ku yi aikin kirki. Ka san wannan ainihin ya fi tsanani ko? Saboda ainihin kamar an ga an nuna musu abinda ba zai yiwu ba. Ina su ina su komo duniya, an riga an ma baje ta, wannan ƙasar an baje ta, ba ta ma sama, ba wannan duniyan sama da ƙasa, an baje komi. Yanzu gida biyu aka rage, aljanna da wuta. To kuma an ji a shiga aljannan, an shiga tsakaninsu da katanga. Ta can ɓangaren mumine rahama aljanna, ta nan ɓangaren kuma bayan su kuma su kuma nafakai wuta. To sai su kira su, su munafakai kenan, yunadunahum alam nakum ma'akum. Sai su kira, ashe ba muna tare ba a duniya ba? Da mumine da munafikai a duniya sunansu mene? Sunansu duka mene? Muminai. Duk cikansu gaba ɗayansu. Ashe ba tare muke ba? Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkumul amani hatta jaa amrullahi wa garrakum billahi al-ghurur. Sai su ce musu eh haka ne, muna tare, amma kun fitina kanku, kun fitina kawo kanku, kun jinkiri, tarabbastum wato kun zauna ba ku yi aikin alkhairi, kuna mana dakon sharori. Ka san munafiki lokacin da ke da shi na tabbatar musiba ya sami al'umma ne, in alheri ya samu sai ya jawo shi. To wartabtum kuka yi kuma shakku, wagarar kuma amani, gurace gurace na rayuwar duniya, za ku zama, za ku riƙe kaza, za ku yi kaza, duk ya ruɗe ku, hatta ja amurullahi, har al'amarin Allah ya zo. Menene amrullah? Na ajalin ku kenan.
Wagarrakum billahi al-garur, mai rudarwa ya rudar da ku. Waye mai rudarwa? Shedan kenan. Ya farauta ya ɗebe ku da a cikin komansa, koma za mu ce eh to ya rufe ko sarkansa ya riga ya sa ya ja ku, sai hukunci a hankulan ku kuka bi shi. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. A yau ranar lahira kenan, ba za a karɓi fansa daga wajen ku ba, ba kuma za a karɓa daga kafirai ba. Su ma munafikai a bisa gaskiya kafirai ne, amma dai a nan duniya sunan su mumine, amma an je lahira da su da kafirai za su shiga wuta. Su kuma gara ma kafiri tsintsa da munafiki. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Suna ƙuryan ƙarshe na wuta. Kamar aljanna hawa hawa ne, ita kuma wuta ƙasa ƙasa ne, hawa hawa, amma ana zurfi ne. To can ƙuryan ƙarshe ɗin na munafukai ke, aljanna kuma can saman ƙarshe na annabawa kenan da waliyai. To ka gani, to kuma kaga su munafukai suka fi mummunan hali kenan. Ma'awakumun nar, makomar ku wuta, hiya maulakum, ita ta dace da ku. Ma'anan shi hiya maulakum kenan, ita ta dace da ku. Wa bi'sal masir, tirma ko makoma. Allah kiyaye. Na yi karatun zuzu ne insha Allah. Wato kenan an saka ta mu munafikai da irin aikinsu. An sakanta musu da irin aikinsu. Ainihin aka ce a zo a shiga aljanna, suka tashi tsu tare da hasken mumine, suka ɗauka su ma suna da haske. Sai da aka je daidai wuri kaman za a wuce aljanna ne, ko ƙanshin da ba su ji, sai kawai a shiga tsakaninsu, a ce to ku koma baya, sai kuma zance ya ƙare. To saboda ainihin yanzu an musu sakamako kamar yadda ya dace da su. Kamar yadda zo kuma a ruwaya, Allah ta'ala zai ce ma Maliku mai tsaron wuta, yi izgili da munafukai. Sai ce na'am ya rabbi. Sai ya tattaro su, ya tattaro munafukai, sai ce to yau kuma dai wa'adin fita wutan ku ya zo, yanzu ku fita gida, ku fita gidan wuta, za ku shiga aljanna. Sai su yi ta murna, su yi ta murna. To sai ce amma ga ƙofar da za a fita can. Sai su dinga zuba a guje za su je ƙofar, sai ta gudu, sai ta gudu, sai sun shekara 70 suna gudu a cikin wuta, suna haki za su fita, suna hango kofan ga ta an buɗe, suna zuwa daidai kofan garam sai a rufe. Sai a ce ai ba ta nan kofan kuma za ku fita, ga wancan kofan. Sai su sake zuba, su shekara 70,000 suna gudu, sai su je garam sai a rufe, sai a yi ta masu haka nan ila abadan abidi. To azaban su yafi na sauran yan wuta. Allah ya kiyaye. To insha Allah da yake yanzu dole ya kamata mu tashi da dan wuri saboda a koma gida a yi buɗe baki, banda haka ba da ɗan sauran karatu, amma dai zan bari saboda na gajiya mun cinye lokaci. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma subhana rabbika.